أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu dama ya ja kwanukanmu da rayuwarmu ya dawo da mu wannan lokaci a wannan rana daidai lokacin da muke zaunawa a kowane sati domin tunatar da kawunanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya shine tafiyan da yake gabanmu na zuwa lahira. A cikin wannan muna karanta Kitabul Kaba'ir ne, wanda muke karanta waɗannan kaba'ir ɗin wanda ya kamata kowanne musulmi ya kasance ya san su domin ya nisance su, kar je lahira ya haɗu da fishin Allah Tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah, kamar dai kullum karatunmu yakan ɗora ne inda muka ajiye a satin da ya wuce. To haka yau ma za mu ɗora inda muka ajiye a satin da ya shige. Muna cikin alkabiratu sabi'atu wal ishirun wata ke magana akan kastam ɗin nan. Mun ɗan taɓa karatu da dama wanda har muna batun mu kai ƙarshen wannan kabira na 27. Muna daidai inda shi mai littafin ya yi muna hikayen waɗansu baitutuka na waƙa wanda za su kai kamar 10 wani abu, wanda mun fara baiti na ɗaya, na biyu, sai lokaci ya ƙure sai muka ajiye karatun. To za mu ɗora inda muka ajiye cikin baitutuka ɗin. Ya ce: zallubi fakir fama fil aishi min tama'in labudda ma yantahi amrun wa yan'akisu. Aina al-muluku wa abna'ul muluki wa man kanu idha an-nasu qamu haibatan jalasu wa man suyufuhum fi kulli mu'tarakin takhsha wa dunahumul hujjab wal harasu adhaw bi mahlakatin fi wasdi ma'arakatin sar'a wa saru bi badni al-ardi وانطمسوا وأمهم جدث وضمهم وأمهم حدث وضمهم جدس باتوا فهم جثث في الرمس قد حبسوا كأنهم قط ما كانوا وما خلقوا وما تذكرهم بين الوراء ونسوا. والله لو آينت عيناك ما صنعت أيدي البلا بهم والدود يفترس لآينت منظرا تشجى القلوب له وأبصرت منكرا من دونه البلس.
Min aujahin nadiratin hara naziruha fi raunaqil husni minha kaifa yantamisu, wa azumun baliyatun ma biha ramaqun وليس تبقى لهذا وهي تنتهش, وألسن ناطقات زانها أدب ما شانها شانها بالآفة الخرس, حتى مياذ النهى لا ترعوي سفها ودمع عينك لا يهمي وينبجس. To wannan shine ƙarshen baitutukan da muka faro a satin da ya shige. Yace zallubi ya kai mai hankali, fakir, don Allah ka je ka yi tunani. Yace da mai hankali nake magana, in ji malam, marar hankali ba da shi muke magana ba. Kai dai mai hankali ka ji da kyau, fakir, don Allah ka je ka yi tunani. Fama fil aishi min tamayin, ai rayuwar duniya wannan jin daɗi ai ba wani abin tsammani ba ne. Ko ka yi tsammanin za ka wanzu, ba za ka wanzu ba. Tsammanin mi za ka yi na za ka zauna a duniya? Ai ba wani tsammanin zaman duniya da za ka yi saboda abubuwan da suka gabata kamin ka zo duniya da bayan ka zo duniya, abin da aka yi gabanka. Babbar magana, kai musulmi, a yanzu nan da muke magana ka tashi babu Muhammadu Rasulullah, labarinsa kake ji. Ya aka yi? Ka san yadda aka yi. Abun nan da yake tafi da kowa shi ya tafi da shi. Har ma annabi yakan faɗa a wani hadisi, ya ce duk wanda wani bala'i ya dama, ko na mutuwa ne aka yi masa mutuwa, to ya tuna rasa ni, ya ishe shi wa'azi. Ya rasa ni ya haƙura, balle rasa wani. Ya za ka yi tsammanin ka miƙe ƙawawai kai za ka zauna a duniya? Labudda ma yantahi amrun wa yan akisu, labudda, ba makawa. Ka san amrun, wannan lamari na rayuwar nan taka, yantahi, wallahi zai kare. Kai ka sani, ba sai an gaya maka za ka mutu ba. Shi yasa Allah ke ba mutuwa misali, yake ce mata yaqin, wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Kai ta bauta wa Allah har sai ka mutu. Wanda yasa ake ce mata yaqin, saboda tabbas ce ita, ba ta da shakka. Wasu da shakka a cikin samuwar Allah, amma samuwar mutuwa ba shakka a cikinta. Shi yasa mutuwa mutum ma ba zai ce Allah kiyaye shi ba, don ba zai kiyaye ka ba. Dole ka sai ka mutu. Za ka roƙi Allah kiyaye ka abubuwa da yawa, amma ban da mutuwa. Roƙon Allah kiyaye ka ga mutuwa, kar ka mutu, ba zai taɓa yiwa wurinka ba, kuma ko ka roƙon ba za a karɓa ba. Kowa ya san zai mutu. Tun da ka san za ka mutu, me miƙe ƙafa da kake yi na wacaniyar shirya wa kanka jin daɗin duniya, abin da duk abin da ka tara da kai ɗin kanka sai an waye gari babu. To shirme me kake yi wannan? Labudda ma yantahi amrun, ba makawa wannan lamarin na duniya na sai ya ƙare rayuwankan nan. Wa yana akisu, sai an samu sunkuyan hakan. Akasin hakan shine akwai ka, sai an samu saɓanin haka shine baka. Kana da mulki, to labudda sai an samu saɓanin haka, ba mulkin. Ko dai da rayuwanka a karɓe mulkin a ba wani kana gani, ko kai a karɓe ka a bar mulkin kuma a ba wani. Labudda yan akisu, yantahi amrun wa yan akisu, ba makawa. Kowanne lamari da ka sani na duniya wanda kake cika baki da shi, kake alfahari da shi, sai ya ƙare, kai kuma sai ka ƙare. Abinda ba a sani ba, da kai da shi wa zai riga wani ƙarewa? Amma dole komai sai ya ƙare. Kullu man alaiha fani. Ainal muluku, in mulki kake takama, to ina masu mulkin da aka yi gabaninka? Mutum nawa ka sani yana cikin mulki na isa, na jin daɗi, ya mutu ya bar mulkin? Dole dole.
Ga barori, ga masu tsaro, ga fadawa, ga komai na jin daɗi. Amma ana cikin hakan ya bar mulkin dolansa, Allah ya kira Azra'ilu ya zo, dole ya karɓa. Bayan da ya yana son mulkin ya bar shi. To mutum nawa ka sani haka? Ko mutum nawa ka sani yana cikin mulkin aka tube shi baya da mulkin da ya wuce ana jiniya, Allah ya kiyaye ran kai da dai kaza kaza kaza. Wata rana gashi zaune ana wani jiniya irin wadda ake masa, ba shi ba, kujeran da yake hawa gashi wani ya hayi ba shi ba. Wa abna'ul muluki, kuma ina 'ya'yan sarakai wanda suke jiji da kai saboda iyayensu ba su mulki ne. Ka tuna inda aka fito mana, an yi mai mulki wane, an yi mai mulki wane, ya yi ɗa sunansa kaza ko ya sunanta kaza, ta yi wacaniya, ta yi kaza, ta yi kaza, yanzu ba uban ba wacaniyar. Ko a'a akwai uban, mulkin an ɗebe su, ya wulaƙanta, yayan sun wulaƙanta. Dama abin da yasa ake nan nan da 'ya'yan masu mulkin don suna da mulkin ne. Ya isa wa'azi, musamman irin wurin 'yan siyasa, ana karɓe mulkin an ba wani, wannan da suke maka fadanci sai a ga sun kuma ba sa kosan kallon ka. In ofis ne sai ga masinjanka da sauransu sun koma masinjan wani. Irin ƙofar gidanka da ake cikawa ana girmama ka ana waye-waye, wani fa kosan shi haɗu da kai a hanya ma ba zai yi ba. Kar ka bata mai lokaci balle ya je wurin ka gaida ka. In taro ne aka kira gabanka kana wurin, ya zo a tashi a girmama shi a ƙyale ka. Kanu idan waman kanu idan nasu qamu haibatan jalasu. Na ƙara tambayar ka, ina waɗanda kanu suka zamo saboda isansu da matsayinsu, idza duk lokacin da annasu mutane, sauran jama'a, sauran waɗa, ƙamu suka gan shi ya zo sai su tashi haibatan saboda girmansa da karrama shi. Amma sai gashi su ga ina wanda suka zamo idan wasu jama'a suka gansu saboda daraja da matsayi da isa, tashi suke don girmamawa, amma su jalasu zauna suke yi. Ina wanda ka san idan jama'a suka gansu suka shigo cikin jama'a saboda haiba da kurjini, duk jama'a idan suka tashi su zaunawa suke saboda isansu. Domin ai gaba da gabanta ko idan wani babba ya zo sai a ga an tashi girmamawa ko, to waɗannan da ke girmama shi ai ƙanana ne ko, to ya ko wani babba shi ba zai tashi ba, to kenan alamun ya fi wancan. To ina wanda ka sani wanda in wasu suka tashi don girmama wani, su zaman su suke saboda sun fi shi daraja. Wasu sun tashi saboda haiba na ganin wani da ya shigo, amma su saboda ya san su jalasu sai su yi zaman su. To ina suke? Ana maganar uban ƙasa ga mai martaba ya zo? Da uban ƙasa ya shigo jama'a sun tashi girmama shi. To shi uban ƙasa shi ma idan mai martaba ya zo ya za a yi? Sai ya tashi. To lokacin da mai martaba yake zaune uban ƙasa ya zo, idan wasu suka tashi tsaye mai martaba zai tashi? Saboda isansa ba zai tashi ba. To ina mai martaba nawa ka sani wanda ba shi? Ina martabar take? Sai labari, sai dai in ka je gidan tarihi ko ka za a ga hotonsa, ko in za a ba da labari sai a ba da fomawa ne, fomawa ne, shikenan. Ko yana da rai ko ya mutu. Mutum nawa ka sani? To wa za ka yi wa tinƙaho da mulki? Wa man suyufuhum fi kulli mutarakin. Ina wanda ka sani wanda saboda isansu takubansu a cikin kowane irin Fagen fama, wurin fafatawa, takhsha, to so takubansu da sojojinsu a cikin kowace irin fagen fama na fafatawa tsoronsu ake yi. Nawa ka sani? Ina daulolin da aka yi da, ina su can tun zamanin Annabi, ina su Rum da Faris, sannan ina su Tarayyar Soviet irin da aka yi nan baya-baya? Duk ina suke yanzu? An sha gabansu. Wadunahumul hujjabu wal harasu, amma su tsakaninsu da wannan sojojin masu ɗauki su je su karya waɗansu, tsakaninsu da masu kawo hari a zo a hari wurinsu, to akwai hujjabu, masu kariya, wal harasu, da masu tsaro, wanda kamin ka isa wurinsa ma baka isa ba saboda hujjab, wasu get get get, sannan ga yansu sojoji da waye-waye da security da kaza don garaje wurinsa saboda ainihin security. Amma duk da security nan, duk da gate gate ɗin nan, duk da wannan masu tsaron, bai hana Azra'ilu ya je ya ɗauki ran wannan mutumin ba. To a sai security ɗinka da gate gate ɗin da masu tsaro da masu bindigogi da waye-waye kar su raba ka da Allah, don ba sa iya baka kariya ga mutuwa idan ta zo. A zahau bi mahalakatin, kaga dai sun kasance ba su. Ba su. Ka yi tunani, dama ce maka fakir, ka yi tunani a unguwarku ko a garinku ko a ƙasanku, ka san akwai irinsu. Fi wasdi ma'arakatin, kuma wani zubin sun kasance ba su a cikin tsakiyar fagen faman ma, aka zo aka kashe su. Duk da wannan kariya da suke da su, bai hana aka zo aka Azra'ilu ya zo ya ɗauke su ba. Suka koma sar'a, mace. Wasaru, gashi yanzu sun koma bi baɗinil ardi, cikin ƙasa. Wanɗama su, an shafe su, ambatonsu an fita batunsa, sai dai labari, ai 19 kaza zuwa kaza wane ne ya shekara kaza aka bayan ya mutu sannan aka raɗa, sai dai labari kawai, sai dai 19 kaza zuwa 19 kaza ya yi mulki, amma ya rasu 1990 kaza. Mutum nawa ka sani haka? Suna kirguwa ko a taron nan namu ko wannan bai ƙirga su. Wa ammahum hadathun, wannan abin da muke gaya muku mai zowa, la tatikum illa bagata, mutuwa. Wa ammahum, ta zo ta gama da su, ta lulluɓe su. Wa dammahum jadathun, sannan kabari ya tattara su, suna cikin ƙasa. Duk gadajen nan nasu da katifofin nan da iya kwandishin ɗin da suke sha da kayan daɗin da suke sha, yau ga mutum a cikin rami wanda bai wuce zira'i ɗaya ba, gadonsa ko kila daga nan yana kai can, da filaluwa, ga komai, ga jin daɗi, amma ga mutum cikin ƙasa an tona shi, ba shimfiɗa balle katifa, ba bargon shimfiɗawa, ba fulo balle gado, gashi a ƙas. Duk manyan alkibbobinsa da rawunna da manyan takalmansa da suturan nan manya da hulluna, ko zobe ba a barinsa da kai, ko zobe an cire, ya farar zane da ɗan farin mayahi an lulluɓe an kaɗa ka a ciki. To yau za ka bari tufafi da takalma da kayan ƙawa da masu ingiza ka su raba ka da shiryawa da wannan gidan da yake tabbatacce? Kar wancan gida shi raba ka da Allah. Batu fahum juthathun fi ramsi qad hubisu.
Batu sun koma sun kasance fahim juthathun, suna kwakwance firramsi a cikin ramin nan. Qad hubisu firramsi, an koɗi musu ɗauri wanda ba igiya ba sarƙa a cikin ramin su fito. A taɓa je wanda ya mutu ya dawo? Suna ɗaure. Allah shi ya iya ɗauri wanda ba igiya, kuma ka tabbata ɗaure da ranka ba iya so sai ya ɗaure ka. Kaga mutum an ce shekarar sa 3 bai taɓa barin wurin nan ba, bai iya takawa da kwancen nan sai kwanci. Wanda iya ɗauri ya iya ɗaure shi. Allah kenan. Ka annahum qaddu ma kanu, ka ce dai da dai kamar ba taɓa yin su ba. Wa ma khuliqu, wallahi kamar ma ba alice su ba. Wa ma tadhkiruhum bainal wara, ambatan sun da ake yi ya mutu ya mace a cikin talikai. Wana su wansu ma har sun manta da su, wasu har sun manta da labari, sai an ba eh lalle ko an yi wani, an yi wani, lalle ko, sai tarihi. Wallahi law ayanat aynaka ma sana'at, ina ma rantsuwa da Allah, wallahi lauda dai aynaka, wannan idanuwa naka guda biyu, ayanat da za ta sa ido, da za ta ga ma sanat at aidil bila, yanda dangogi nau'uka na ninnige wadda za a cikin kabari, da idanuwanka naka sun ga yanda ake ninnigewa a cikin kabari, mutum ne da kyawunsa, jikin da nake ta wahal da kan kana shashafa masa mai, kana ciye-ciyen kaza don jiki shi lafiya, kana shafe-shafen kaza don fata ka ta yi kyalli, su ma ko wani irin mai kana sai ka shashafa wai don ka yi kyawu, ta yi kyawu. Yau da idan ka zai ga yanda jikin nan zai koma, wadudu yaftarisu bihim, tsutsa tana caccaka wa wannan jikin na waɗannan mutum, waɗannan mutane suke cikin ramin. Da ba kai tattalin shirya wannan jikin ba, domin shirinsa da kake gyaransa da kake yi ba zai amfana ba. Da za ka ga yadda tsutsa take caccakar wannan jikin, a buɗe kabari ka gana wani yadda tsutsa take gwazgwazniya a kan jikin. Da ba ka yi faɗan gyara wannan jikin ba, ba ka gyara wancan jikin ba, shine zuciya. Don ka gyara wannan jikin ba ka gyara wancan ba, aikin banza ka yi. Min aujihin la'ayanat manzaran, wallahi da idanka ya ga abin duba wanda tashjal qulubu lahu, zukata za ta hirgita ta ƙonu ta hankalinta ya tashi saboda shi. Wa absarat munkaran, wallahi da kaga mugun abu wanda min dunihil balasu, bayan wannan mugun abin ban abin da zai zo ban da bacin rayuwa, fuska ta gami, ta baki, ta baki, baki zai zo min aujihin ga fuskoki wasu kasance nadiratin masu haske, da kana kyalli kana sheki kana jin daɗi, amma in ka ga wannan abin wallahi da fuskar ka da ta koma fuskar shanu, wato ranka zai ɓaci. Shine ma'anar wannan. Wacce take hara naziruha, mai kallonta ma zai ɗimauci saboda shawar fuskar. Fi raunaqil husni, saboda kyallin kyawu, min ha gare ta, tun ya duba ya ga kaifa yanda misu ya shi ya yanda aka yi aka shafe mutumin nan, gashi bashi mutum ne mai sheki mai kyawu mai kyalli, ya fi ka kyawu, ya fi ka kyawun ido. Wataƙila kai ba ka ma da kyakkyawan gani, sai ka an yi ma aikin ido ɗaya an yi sai kasa gilas kake kallo, ga mai lafiya mai lafiyar ido kyakkyawa ga cikin ramen, duk idanun sun zazzage, duk jikin ya ɓaci ya zazzage, naman ya ruɓa. Wallahi da kaga abin dubu. Wa azumun baliyatun ma biha ramaku, Za ka ga ƙasa da kuma ƙasusuwa wanda suke sun riga sun ninnige, da idonka zai gani wallahi. Ƙashin na mutum wanda ya mutum ma wallahi za ka ganta ba ta da ma bihara makon, ba ta da kowani abin tsutsotsi sun canyi, ba kowani abin da za a lasa, wani maski ko babu. Kashi ya bushe, ya ba irin kasuwan ne suke zowa ba, suke ɗaukowa gaba annabi su marmasa gari ya tashi. Ce ya iza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Kashin haka zai koma, duk maskin nan bashi zai koma kashi kamar ƙarfe, sannan ya ninnige. In kan marmasa shi hakan nan ma sai ya gare sai ya tashi. Kai ne fa kake wannan wahala. Ma bi haramaku walaysa tabqa, jikin bai wanzuwa. Walaysa tabqa lihaza wa hiya tan tahisu. Haka ne ko? Eh? Saboda ya za da wannan shi mun tsallake ne. Wa hiya tan tahisu ko sauran baituka biyu. Wa alsunun nadiqatun, halusa masu magana wadda zanaha adabun, da akwai ko ilimi ko adab dai haka, ga fasahohi. Ma shanuha, me kan mata yanzu? Shanuha bil afatil kharasu, shanin da ya kan mata yanzu ta zama bebiya. Ga mutum mai fasaha mai hikima, amma gashi ba ya ce ba komai, harshen bai ba ma harshen balle ya magana. Ya zannuha ya kai mai hankali, hatta ma wai sai yaushe ne za ka bar jiji da wannan kai da kake yi? Kaji wannan magana fa, duk abin da muka faɗa, to wai sai yaushe za ka gyaru? Latar awi safahan, baka tsorata saboda wauta, duk abin da ake faɗa ɗin ne, yaushe za ka shirya to? Wa damu ainika, har ga wai hawayen idon ko idonka la yanhamisu, baka da lokacin da idanuwan za su sako hawaye, wayan bajisu, su zuba su tarara ƙasa saboda diban abin da yake can. To har yaushe wai za ka shirya, tunda har wannan wa'azin bai sa idon ka yi ƙwalla masu ɗiɗɗiga hawayen da masu zuba ratata kamar inda rare baka samu kai ba saboda tsoron lahira ɗin nan. To yaushe za ka tsoratu wannan abin da aka gaya maka baka gyara ba? Allah ya ba mu ikon gyara, ana nuna lokaci yayi. Allah ya mana gafara, Allah ya yafe muna, Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai, albarka annabi. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Masibobi duk Allah ya yi muna. Masu mulkin ƙasar mu Allah ya datar mana su ga alkhairi, ya tunkuɗe mana su ga sharri, albarka annabi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.